Turƙashi, Shagari ya zazzage wa 'yan comment section buhun ashar. Gaskiyar zance kan ramewar Hadiza Gabon. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi. A halin yanzu fa ya fito inda ya zazzage wa 'yan comment section buhun ashar, inda ya ce fa wannan abu da 'yan comment section suke masa baya jin daɗi, kana fa su ma fa ya kamata su rage abubuwan da suke yi, musamman ma 'yan masana'antar TikTok ɗin. Inda dai da fari ya fara da cewa fa ya kamata manya-manyan 'yan masana'antar TikTok ya kamata a daina irin wannan faɗace-faɗace da kuma wasu rawe-rawe ko kuma dai kiɗe-kiɗe. Domin ko fa in an girma a san an girma, cewarsa. Sannan za ku ga yanda aka hango gaskiyar magana daga bakin Ummi Shehu, inda ta fito ta bankaɗo gaskiyar magana akan ramewar Hadiza Gabon. Masu sauraron mu, bara na saka muku fayafayen bidiyon sai ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Assalamu alaikum jama'a. Jama'a masu ilimin cikinmu da masu hankali wanda suke kallon mu, da Allah ba jin tausayin mu? A wannan dai kafa ta social media, musamman TikTok. Dan girman Allah, idan ga wata ta gifta haka ko wani ko ga ya gifta haka, iyayen abu na bankora. Da Allah jama'a, ba jin tausayin sa? Saboda ni ina ganin yara 'yan shekara 14, shekara 13, in aka ce ya zo su yi irin abin da za muka yi, wallahi su ce ba za su yi irin wannan abin ba, saboda abin shirme ne. Amma sai kiga TikTok ɗin shekara 20, shekara 30, wani 40, wani ma ya zarce 40 ɗin. An girma rashin sa'a, wani an zarce 40, wani ma har an doshi tsufa, wani kuma an ya ci aji ya'ya ma da jikoki. Amma sai kiga an zo TikTok ana taban kaura. Jama'a, Allah ba jin tausayin mu? Duk wani rayuwa da kika ba daidai ba, na natsi da Allah abin tausayi ne. Ni ma kai na kuka yayin haka na turo hula. Wallahi idan na shiga social media ina ganin wacce, na ga wani, na ga wasu, in ce Allah sarki bawan Allah, kai ko me kai ko wannan barin makauniya. Wallahi tallahi abin tausayi ne. Dan girman Allah jama'a, idan ko ga abu ba daidai ba, ku dinga addu'a. Da yan kasan comment da suke cewa ba za su yi posting ba, amma bari su tsaya. To ka sa hotonka a bifi kuma an san kai wane ne, sannan kuma ka yi comment ba daidai ba, sannan ɗaga hotonka an damfara ma iyayenka zagi. To menene abin daɗi? Ka ce ba za ka yi posting maka duniya ta ganka, kai ba dan iska ba ne, ba za ka yi posting a TikTok ba. Ko ga hotonka a BP kuma ga sunanka, sannan kuma daga sunanka ana danna ma iyayenka ashir. To ba wanda kai post din ba, kai baka shiga cikin shedanan duk a caje. Dan Allah an kuka ba daidai ba, ku dinga mana addu'a, ku dinga mana addu'a. Ubangiji ya ji kan iyayenmu, sannan Ubangiji Allah ya shirya bayansa, Allah ya shirya mu. Guri ne na marasa tarbiyya, gashi nan ba abin da ake sai baɗala. Idan ga wani geme geme ga iyawa da waƙar batsama, sai ka ce Allah sarki bawan Allah, iya da iyaye kuwa. Duk shedancin ba da ake, dan Allah jama'a dinga yi ana tunawa ba akwai iyaye fa, akwai iyaye, akwai ƴan uwa, akwai yayu, akwai dangi, akwai kanne masu kannan kenan. Dan Allah ku dinga iya wani abin kuna rage kafa. Kiga an hawa waƙar batsa ba gaira ba dalilin, mutum tuntume mai da shi ya ci a ci ana ƴaƴa da jikoki. Dan girman Allah jama'a, dinga daga kafa a social media nan. Rayuwa ba matabbata ba. To ummi, bari in gyare hulan. Rayuwa ba matabbata ba, a dinga sanin inda za a social media. Dan girman Allah, idan aka yi wannan bidiyo, idan aka yi bidiyo ba aka ajiye shi, aka yi bidiyo aka ajiye shi, to wallahi bayan shekara 100 sai an nuna wannan bidiyon. Wannan bidiyon kaga ina yi ko, to wallahi a kono za a je ajiye shi a kundin sirri, bayan shekara 100 sai an ce ga Shagari marigayi.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina masu zagin Hadiza Gabon, ku zo nan za mu yi meeting. Na rantse da girman Allah, zagin Hadiza Gabon babu abin da zai baku, babu riba a cikinsa sai asara. Zaginta da kuke yi, tana faɗa muku kuma kun ji, ta bar ku da Allah. Kar ku bari ta je ta zauna gaban Allah a yi muku shari'a kai da ita, me taimaka ka zage ta, baka da ansar da zaka ba Ubangiji. Wallahi tallahi kar ka bari ka je gaban Allah da hakkin Hadiza Gabon. Ku zo za a muku hisabi, Ubangiji ya tambaye ka me yasa ka zagi Hadiza, ka zo baka da ansan da zaka ba Ubangiji. Kaga Hadiza za ta baka a checkpoint, ita ta wuce. Ka rufa wa kanku asiri, ku rufa wa kanku asiri, ku daina zaginta, saboda babu riba a zagin Hadiza sai asara, saboda ba ta yi muku komai ba, ku da laifi kwakwara wanda za ku fito da shi ku ce Hadiza Gabon ta muku.
Abin ya yi yawa, me tai muku? Idan Hadiza ta yi slimming, ta gaya muku lafiyar ta ce ta bata da ta yi slimming. Jiki nata ne, tana da damar ta yi abin da take so da shi. Kun saka ta a gaba kuna ta zaginta. Duk comment section da ta je ta yi magana sai kun zage ta, kun ɗora wa kanku masifar da ba za ku iya sauke wa kanku ba. Wallahi gara ku je ku roƙi Hadiza gafara ta yafe muku tun kafin dare ya muku. Dan billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ta barku da Allah, billahi azimu ba wanda ya isa ya ƙwace ku. Lokacin kowa yana nafsi nafsi, billahi lazi la ilaha illa huwa za ta barku a checkpoint ta wuce. Ku yi makan ku faɗa, ta ce lafiyar ta ce yasa ta yi slimming ɗin. Menene damuwar ku? Yo Hadiza Gabon in faɗuwa ta yi ta mutu akan wannan kibar da take da shi, sai ku ce me yasa bata je ta rame ba? Saboda me? Ga nan ta ja kanta ta mutu. Haka za ku faɗa wallahi. Yanzu ta ce muku lafiyar ta ce yasa, saboda lafiyar ta ta yi, ba ku da aiki sai zaginta. Ku ta ɗora wa kanku zunubin da Allah bai ɗora muku ba. Na rantse da girman Allah babu wanda ya isa in zage shi ya kai ni wuta. Babu shi. Wallahi ba wanda ya isa ya kai ni wuta. Ni ma in ji da nawa zunuban ina roƙon Allah ya yafe min. Ballantana in zo in ɗora ma kaina wanda ba zan iya saukewa ba. Wallahi ku bari. Ku bari. Wallahi gara ku bi ta DM ku roƙe ta gafara ta yafe muku. Wallahi wallahi babu riba a zagin Hadiza Gabon sai dai asara. Saboda ba ku da hujja kwakwara na zaginta. Kun saka ta a gaba, da ta yi magana ku zage ta, da ta ce kaza ku zage ta. Me ribar ku na zagin? Ribar me za ku samu? Dan girman Allah ku yi ma kanku kiyamar laili. Ni fa gani nake ba gaba ɗaya duniyar ba ta da yawa. Kowa ya kusa ya koma ga Allah. Duk da baka san ranar mutuwarka ba. To wallahi wallahi kakka bari hakkin wani ya kai ka wuta. Kada ku bari hakkin wani ya kai ku wuta, ku yi ma kanku kiyamar laili, na rantse da girman Allah. Babu abin takaici ka zo a talaka ka koma lahira ka ji bugu ka shiga wuta. Saboda wallahi wallahi babu masifa kamar ka mutu ka shiga wuta. Na rantse da girman Allah ku yi ma kanku faɗa. Saboda ni ban ga abin da ta tsare muku ba da kuke zaginta. Babu abin da ta tsare muku. Idan ta yi slimming ba jikinta ba ne, naku ne. Everybody have his own life to live. Kowa yana da rayuwar da yake living, ba ruwan wani da wani. Ta ce lafiyar ta, ku kuma ta lafiyar ta mana, kun sa ta a gaba. Wallahi wallahi ku yi ma kanku kiyamul laili. Idan kuma kuna neman ku tsaya a gaban Allah ku da ita ku kasa ansa tambayoyin da Allah zai muku akan ta, wallahi ku je ku ci gaba da yi. In dai kuna so ku tsaya a gaban Allah ku da Hadiza Gabon, wallahi za ku tsaya kuma Allah zai saka mata. Saboda Allah baya barin laifin wani akan wani, wallahi sai ya ɗaukan mata. Sai ya ɗibi ladan ku ya bata, kuna kallon ta za ta wuce aljanna tibi tibi ta ƙyale ku. To don haka ku yi ma kanku faɗa. Ku yi ma kanku faɗa. Na rantse da girman Allah, dan ni ma na san ban wuce zagin ba, dan ni na faɗa duk wanda ya zage ni sai mun tsaya gaban Allah, ni ma ni da shi. Ba zan yafe mishi ba kowaye. In ya zage ni wallahi wallahi sai mun tsaya gaban Allah da kai, sai ka gaya min laifin da na yi maka ka zaga. Laifi ne tsakanina da Allah, to ka bani da Allah na in je in roƙi gafara a wurinsa, ba kai ba ne kake ba wa mutum gafara. Ku zauna ku yi ta surutu kuna zagin mutane. Ba ma Hadiza Gabon ba, sauran da kuke zama yi da mutane ma shi ma masifa ne. Wallahi ku yi harkar gaban ku, kowa ya harkar gaban shi. Ni wani bai taba tsaya min a gabana, wallahi tallahi babu abin da ya dame ni da kai. Na gode, na bar ku lafiya.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Shagari Shagi ya bankaɗo ko kuma in ce zazzage wa 'yan comment section buhun ashar, inda kuma ya ƙara da nasiha wa manya-manyan 'yan TikTok, inda ya ce fa ya kamata duk wannan rikici da ake fama da shi a TikTok ya kamata a daina shi. To amma kuma shi Shagari Shagi bai san da cewa idan TikTok ba a rigima ba kwata-kwata ba ta daɗi. Masu sauraron mu, sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Sannan kun ga gaskiyar zance daga bakin Ummi Shehu kan ramewar Hadiza Gabon, inda a halin yanzu fa ni kaina wannan rama ta tana ta bani mamaki. Yanda ka san ana ɗibanta ana miya. Allah ya kyauta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka mai suna Labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu dinga kawo muku labari da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.